A Sokoto, ya haƙuri, saboda abin ya fi faruwa a Kano nake cewa Kano, a Sokoto. Bala Asadu suna jiya da ya tashi ran shi ya ɓace cikin dare, karatu ce ba zai ma iya haƙuri gari ya waye ba, ya saki saƙonnin da zai saka. Wai me ya faru? Musulmi ne amma ya zagi manzo Allah. Wai ya shiga cikin damuwa, ya nemi aiki bai samu ba, responsibility da ya tashi huce haushin shi wuce kan manzo Allah. Wallahi yadda ni ban gani ba, amma yadda ake hakaitowa yadda ya zagi manzon Allah, wallahi ba zai karanta ba. Munin ya wuce da kake tunani. Wallahi ko dan tasha aka ma wannan zagin an gama da shi. Wai sai ga shi da aka zo abin ya faru, aka zo ana ta hayya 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 hayya, yan uwan suka ɓoye shi, da kyar aka samu aka je, mutane suka fito aka yi zanga-zanga, jami'an tsaro suka karɓe shi suka je da shi suka aje. Wasu aka cewa wai to ai mahaukaci ne bai da hankali.
Sai a kau da shi in ya can yawon.
Wai mahaukaci ne, wai yana da taɓin hankali, saboda haka yana da taɓin hankali har ya iya sa data a wayansa, sannan ya hau Facebook ya shiga, ya rasa wanda zai kira sunansa cikin rashin hankali sai manzo Allah.
Sai a kau da shi a bayan ƙasa in sun kai wani.
Ni dai wannan maganar ni na ɗaukanta a matsayin renin wayoyi. Har ya lalubo inda post yake mara hankali, sannan ya shiga ya rubutu, kai ka kalli rubutun kai ka san ba mara hankali wannan rubutun ba. Na rantse da Allah ba mutuncin manzo Allah ba, ko Shehu Dan Fodiyo ka zaga a Sokoto, na rantse da Allah sai buzunka. Amma kamar yadda muke faɗa a koda yaushe, ana iya gane darajar mutum, darajar ku ne da kimar ku, da ana iya gane cewa kuna raye, kuna iya taɓuka wani abu idan an taɓa darajar abu kaman guda biyu. Idan an taɓa darajar alkur'anin ku, daga nan ne za a gane himman ku. Sannan kuma idan an taɓa darajar manzo Allah, in za a iya taɓa wannan musulmi ya tsaya shiru, to alama ne da yake nuna wannan al'umma ba ta da amfani, ba ta rayuwa. Sannan duk wanda yake rayuwa cikin wannan al'umman, Allah ya jarabce shi da mugun jarabawa. To yanzu ana nan wai ana bincike a kansa, ana nan ana nan ana nan. To ba abin da muke faɗi kamar yadda ta bakin ta malamin namu, hukumomi da suke wasa da mutuncin manzo Allah kuma suke siyasantar da mutuncin manzo Allah, da muna gaya musu cewa a da idan muna kontrolin ɗin matasa kan in wani ya zagi annabi muna cewa su yi haƙuri su bari a ɗau mataki, ba kwa ɗauka. To daga yau ba za mu iya hana kowa ba in yayi nufin ɗaukan mataki mu ce ya daina. Ba za mu ce a jiya ba, amma duk wanda ya ce zai yi ba za mu ce kar ya yi ba. Shi kenan fa. Kaga daga nan idan mutane sun fara ɗaukan mataki a hannunsu, to daga nan ne kila hukumar za ta gane cewa matsalar tana da girma. Amma ga shi nan da an zo an kama mutum an shigar da shi hannu, sai a fara binciken shirme da wannan. Daga nan sai ga mutane sun zo sun wawantar da hankalin mutane. Da daga lokacin da mutum ɗaya zagi annaba aka mashi kisan gilla, to wani in aka ce ya zaga ma ba zai zaga ba, ko kuɗi aka bashi ba zai ba. Allah ya wadanna ka ya lalace. Wallahi rayuwa a cikin irin wannan al'umma jarabawa ne. In dai kana da kishin manzo Allah, Allah ya halicce ka cikin wannan al'umma, to ya kai jarabawa Sidratul muntaha gare ka. Domin rayuwarka cikin nan ba ta da amfani. Duk mutumin da zai rayu cikin al'ummar da ana zagin manzo Allah ba wani katabus da za a yi, ko a taɓa darajar alkur'ani ba wani katabus da za a yi, to wannan al'umma ta riga ta zube, rayuwa a cikin ta bai da amfani. Inda yana halatta mutum ya kashe kanshi don saboda bakin cikin irin wannan, gwara ma ka kashe kanka tafi. Yanzu nan wannan abin da ya faru, wannan mutumin da yake kasan Yarbawa nan da aka zo aka bincike a gidan shi aka gano wani jacket da rubutun alkur'ani a ciki. Babu wani ƙungiyar musulmi da ta yi magana kan wannan cin zarafin da aka ma alkur'ani, saboda ba a ɗauki abin da kima ba. Kowa ya kawo ya koma kare muradin ƙungiyarsa, mazhabarsa, ɗariƙarsa, siyasarsa. To irin wannan al'umma dole ta fuskanci jarabawa.
Nan abin da ya faru a Pakistan, shekara 3 aka yi ana shari'a da wani wanda ya zagi manzo Allah. Ranan da za a yi kwanan nan aka gama shari'a, ranan da za a zo a yi shari'a ta ƙarshe a kammala shari'ar, wasu kotu ta fitar da sanarwar cewa ta wanke mutumin nan ba shi da laifin zagin annabi. Sai wani matashi sai ya miƙe, ɗan sanda ne, sai ya zaro bindiga kawai sai bindige shi. Sannan ya miƙa kan shi ya ce to gashi a daure shi.
Allah ya saka masa da alheri.
Shikenan.
Allah ya saka da alheri.
Amin. Shikenan kawai magana ya gare shi, kuma mashi da abin da za shi dai ba dai ya kashe shi ba, to magana ya gare.
Allah ya saka masa da alheri.
Kun wanke shi to shikenan, mu ga irin wankin da za mu masa.
Allah ya saka masa da alheri.
Amin.
Allah ya ƙara ɗaukaka shi.
Amin. Ɗan sanda ne, ɗan sanda daga cikin 'yan sandansu suka ce sun wanke shi, kuma an tabbatar da ya yi wannan abin, amma aka zo aka yi magu-magu aka siyasantar da abin, aka ce to an wanke shi bai da laifin zagin annabi. Shi kuma yana tsaya waje ya rasa me zai yi, to me zai to? Saboda da tsaya ana wanke ɗan iska wanda ya zagi manzo Allah kana raye kana cewa wai lalura. Allah ya tsine ma irin wannan laluran da za a ci mutuncin annabi a ce lalura ce. Haka fa lokacin da aka zo aka yi wannan batanci a Faransa, wancan da ya je kashe mutumin nan, haka fa wasu musulmin suka ringa cewa ai idan muka ce wai a daina siyan kayan Faransa, wai ku ba za ku gane ba, akwai musulmin da suke kasuwanci a can, kasuwancinsu zai lalace idan aka daina wannan, akwai masu hannun jari. Allah ya tsine ma hannun jarin da za a ci mutuncin manzo Allah da shi. Ba gwara kowa ma ya mutu ba ma da hannun jarin ya ci gaba a da cin mutuncin manzo, ai gwara kowa ya mutu ma, gwara duniyar ta dishe da a zagi annabi.
Wannan gaskiya ne.
Mu wallahi dishewan duniya ta fi ka ɗirka ma annabi ashar, kowa ma a busa ƙaho, kowa ya kama gaban shi, bari ya ce wani kasuwanci. To haka za ka ga ana fito da salo-salo. Har yau gashi Ibn Taymiyyah Allah ya gafarta masa, littafi ya rubuta zararren takobi ga yama jini na wuce ga wanda ya zagi manzo Allah. Har yau ba a samu malamin da ya rubuta littafi irin wannan ba, saboda a cikin Shekul Islam bai yi ta sauƙi ba, har ma yana cewa duk wanda ya zagi manzo Allah ko ya ce ya tuba a kashe shi, tuban ta amfane shi a lahira. Ba wanda zai yadda yanzu a ci mutuncin ɗan siyasansa ko wani nashi ya yadda, za ga sun ɗau matakin da suke so. Yau da za ka fito ka ɗirka ma wani ɗan siyasa zagi, a ce a karatun nan yanzu Allah ya kiyaye in ɗirka ma shugaban ƙasa zagi, kuma karatun nan a sake shi, za ga gobe an zo nema na ce kayi hate speech. Amma ga annabi ana zagin shi ba, ko kuma ana da shugaban ƙasa musulmi, ana da gwamnoni musulmi, kuma a garin musulmai ba abin da za a iya yi. Shi gwamnan yana ganin muna jira mu ga wani mataki za a ɗauka. Mu mun san ba abin da za a yi, amma muna jira. Mu mun san ba wani matakin da za a ɗauka, amma muna jira. Mutumin nan a tabbatar mana da yana da hankali. Ok, bai da hankali, to a tabbatar mana. Ku ne za ku gaya mana bai da hankali? Su mutanen da yake tarayya da su sun san yana da hankali, kuma ya je wannan abin, tunda sun faɗi ga dalilin da ya sa ya je yi. Allah ya kyauta, Allah ya zauna da ƙasar mu lafiya, ya kare mutuncin annabi mu sallallahu alaihi wasallam. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.